Shugaban Najeriya ya gargaɗi 'yan ƙasar game da yiwuwar durƙushewarta matsawar ba a haɗa hannu waje guda ba. El-Rufa'i ya yi barazanar rantsuwa da Alƙur'ani domin tabbatarwa duniya cewa bai saci dukiyar jama'a ba a lokacin yana gwamnan jihar Kaduna. Duk a cikin labaran za ku ji cewa Antoine Griezmann ya yi ritaya daga bugawa Faransa ƙwallo. Ga labaran tare da ni Abdullahi Garba Jani. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa dole ne ƙasar ta sake gyara domin samun ci gaba, wadata ko kuma ta koma 'yar gidan jiya da hakan na iya durƙusar da ita. Sai dai shugaba Tinubu ya ce gwamnatinsa bayan da ta karɓi ragamar shugabancin ƙasar watanni 16 da suka gabata, ta yanke shawarar sake fasalin tattalin arziki a siyasance da tsare-tsaren tsaro duba da irin mawuyacin halin da ƙasar ta samu kanta. Ya koka da yadda ƙasar ta tsinci kanta a cikin wani mawuyacin hali saboda rashin damarmaki da kuma kurakurai a baya, inda ya yi kira ga 'yan Najeriya da kada su bi kurakuran da aka yi a baya su ci gaba da bibiyar ƙasar a nan gaba. Wannan wani ɓangare ne na jawabin da shugaban ƙasar ya gabatar a ƙasar a yayin bikin cikar Najeriya shekaru 64 da samun 'yancin kai wanda aka gabatar a safiyar Talatar nan. Najeriya dai ta samu 'yancin kanta daga Birtaniya a ranar 1 ga watan Oktoba na shekara ta 1960. A ɗaya ɓangaren kuma tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya nuna damuwarsa kan halin da ya ce dimokuraɗiyya na ciki a ƙasar, inda ya gargaɗin cewa ƙasar na dab da faɗawa mulkin kama karya na jam'iyya ɗaya da ke neman mamaye ko'ina. Alhaji Atiku Abubakar a cikin wata sanarwa da ya sanya wa hannu domin bikin cikar Najeriya shekaru 64 da samun 'yancin kai, ya buƙaci masu faɗa a ji a siyasance da su haɗa kai su kare tsarin dimokuraɗiyya daga faɗawa cikin mulkin kama karya. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen da ya gabata, Alhaji Atiku Abubakar, ya bayyana cewa yanayin siyasar ƙasar nan na cikin razani, inda ya zargin jam'iyya mai mulki ta yi amfani da tsarin cikin gida domin raunata jam'iyyun adawa a ƙasar. Ya yi kira ga 'yan siyasa da masu riƙe da madafun iko da su tashi tsaye domin ƙwato dimokuraɗiyya daga halin da ya ce ta shiga na ha'ula'i. Mazauna Kano sun yi watsi da sabuwar zanga-zangar da aka fara a waɗansu sassan ƙasar yayin da suke gudanar da harkokinsu na yau da kullum ba tare da wata matsala ba. An dai fara yada zanga-zangar ranar 1 ga watan Oktoba na shekara ta 2024 mai taken Fearless in October a shafukan sada zumunta, waɗansu watanni biyu bayan zanga-zangar End Bad Governance ta Agusta, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Da take lura da halin da ake ciki a Kano, jaridar ta Daily Trust ta rawaito cewa yayin da aka ware ranar 1 ga watan Oktoba domin hutu, mutane da dama sun zaɓi su zaman su a gida. Sai dai duk da haka waɗansu sun tafi gudanar da harkokin kasuwancinsu na yau da kullum. Sannan manyan tituna sun ɗan yi shiru babu cunkoson ababen hawa yayin da aka buɗe shaguna da sauran ƙananan sana'o'i. Binciken gaggawa da aka gudanar a manyan kasuwannin Kwari da Sabon Gari da Singa da kuma Kurmi duk a cikin birnin Kano ya nuna cewa galibin kasuwannin su ma a buɗe suke, sai dai shaguna 'yan ƙalilan da suke a rufe. Bayanai dai sun ce an fara gudanar da zanga-zangar a biranen Lagos da kuma Abuja. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya ce ya shiga siyasa ne kawai domin ya hidimta wa al'umma. Tsohon gwamnan ya kuma ƙara da cewa ya tsunduma siyasa ne ba domin ya samu kuɗi ko satar dukiyar al'umma ba. Malam Nasiru El Rufa'i ya faɗi haka ne a cikin wani shirin da gidan rediyon Freedom Kaduna ya watsa da safiyar Talatar nan, kamar yadda jaridar Daily Trust ta wallafa. A cikin shirin, tsohon gwamna Malam Nasiru El Rufa'i ya ce ya wadatu da abin da Allah ya hore masa tun kafin ya zama gwamna. Malam El Rufa'i ya ci gaba yana cewa a shirye yake ya rantse da Alƙur'ani a duk lokacin da tsaffin gwamnonin jihar da na yanzu suka yi haka na tabbatar da cewa ba su taɓa karkatar da dukiyar al'umma ba. Majalisar Dokokin Jihar Kaduna ta tuhumi gwamnatin Nasiru El Rufa'i da karkatar da kuɗi sama da naira biliyan 423 cikin shekaru 8 da ya yi yana mulki. Sai dai tsohon gwamnan da na kusa da shi da aka tuhuma sun musanta waɗannan zarge-zargen.
Inda suka ce majalisar da gwamnatin jihar ne a halin yanzu suke farautar su. A labarin wasanni kuwa, ƙwararren ɗan ƙwallon ƙafar ƙasar Faransa da ya lashe gasar cin kofin duniya ta shekara ta 2018, Antoine Griezmann, ya sanar da yin ritaya daga bugawa ƙasarsa ƙwallo. Matakin Griezmann ya biyo bayan kwashe tsawon shekaru 10 yana murza leda a tawagar ƙwallon ƙafar ƙasar Faransa. Antoine Griezmann mai shekaru kimanin 33 da ya kasance mataimakin kyaftin ɗin Faransa ya rubuta a shafinsa na X wannan muradi nasa na rataye takalman ƙwallonsa ga babbar tawagar ƙwallon ƙafar ƙasar. Ɗan wasan gaba na kulob ɗin Atletico Madrid ya fara bugawa Faransa wasa a watan Maris na shekarar 2014, ya kuma yi wasanni kimanin 137, wanda tsaffin abokan wasansa Hugo Lloris ne kawai ya doke shi da wasanni 145, da kuma Lilian Thuram wanda ya lashe kofin duniya a shekara ta 1998 da ya buga wasanni kimanin 142. Antoine Griezmann kuma shine na huɗu a jerin 'yan wasan da suka fi zura ƙwallaye a raga a ƙasar Faransa da ƙwallaye kimanin 44, sai Olivier Giroud da Thierry Henry da kyaftin na yanzu Kylian Mbappe. Ya zura ƙwallo a wasan da Faransa ta doke Croatia da ci 4-2 a wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya na shekara ta 2018 a Moscow, inda a baya ya taimaka wa ƙasarsa ta kai wasan ƙarshe a gasar cin kofin nahiyar Turai ta Euro 2016, gasar da ya ƙare a matsayin wanda ya fi zura ƙwallaye da ƙwallaye shida. Da wannan labari na rataye takalman ɗan wasan ƙasar Faransa Antoine Griezmann, labarin namu na wannan lokaci suka kawo ƙarshe, sai dai kafin in ban kwana da ku ga bitar muhimman kanunsu da kuka rigaya kuka saurara. Tun da farko kun rigaya kun ji cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi gargaɗi game da yiwuwar durƙushewar ƙasar matuƙar ba a haɗa kai wuri guda ba. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya yi barazanar rantsuwa da Alƙur'ani mai tsarki domin tabbatarwa duniya cewa bai saci dukiyar al'ummar jihar Kaduna ba a lokacin da yana gwamna. A labarin wasanni kuwa, kun riga kun ji cewa Antoine Griezmann ɗan ƙasar Faransa ya yi ritaya daga bugawa ƙasarsa ƙwallon ƙafa. Ƙarshen labarin kenan. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka yi hidima domin ganin labarin namu sun zo muku a daidai wannan lokaci, sunana Abdullahi Garba Jani nake cewa ma'assalam.